بسم الله الرحمن الرحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم، والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم، إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Wancan baya yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 6 ko? 6 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Allah ta'ala muke roƙo ya mana taimako a duniya da lahira don tsarkin sunayen shi. To, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, kafin farawa muna addu'a ga jagoran wannan tafiya na wannan gunduma na Rigasa, kuma uba a gare mu, Alhaji Ahmad Duka, wanda Allah ya ɗauki rayuwar shi a shekaran jiya kenan. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya gafarta mishi, ya yi mishi rahama, ya kyautata makwancin shi, alkhairan da ya gabatar a rayuwar shi, muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar mai da su. Kurakuran da ya gabatar a matsayin shi na ɗan adam, Allah muke roƙo ya yafe mishi. Da ma dukkan wani da ya musulmi da suka rasu tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yau, muna roƙon Allah, Allah maɗaukaki ya musu rahama. Sa'an nan mu da muke raye, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Allah muke roƙo ya raba mu da mummunan ƙarshe. Allah ya sa dukkan taron mu nan babu dan wuta. Allah ya sa dukkan mu yan aljanna ne. Azumin da muka gabatar a wa'innan kwanuka da suka gabata, muna roƙon Allah, Allah ya sa karɓaɓɓun ibada muka gabatar. Allah ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayin da yake ‘yantawa a cikin wancan wata mai albarka. To, kasantuwar lokaci, ‘yan uwa da suka gabata kafin ni, na farko ya yi magana akan mahimmancin tarbiyya, wanda idan muka kalla kusan rayuwar da muke ciki a yau, wannan matsalolin su suka addabe mu, kusan an rasa yadda za a yi. Kowa ya yadda cewa a yanda ake tafiya ba haka ya kamata a tafi ba, amma wace hanya za a bi a gyara, kuma kowa ya rasa hanyar da za a yi gyara. To da Allah a cikin ɗan bayanin da za mu yi, za mu faɗi, tun da mun san cututtukanmu, za mu faɗi menene magungunan cututtukan, la'alla idan muka yi riƙo da su, ƙila za mu samu dacewa a rayuwarmu ta duniya, sannan mu samu dacewa in mun je gaban Ubangijinmu a gobe kiyama. Malami na biyu ya yi magana akan tsoron Allah, wanda duk abin da al'umma suka tsinci kansu a kai na lalacewa, na rashin duk abin da ake magana, wannan rashin tsoron Allah shi ya haifar mana da hakan. Wanda kuma a gurare da yawa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya yi maganganu gurare da yawa akan cewa lallai mutane mu ji tsoron Allah. Wasu guraren ya yi amfani da sigar mutane, wani guraren ya yi amfani da sigar masu imani. Misali, cikin Suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Hasbuk. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhan nas. Kun ganan magana ce da dukkan wanda ya yarda shi mutum ne. Allah yana kira zuwa gare shi, ya ce, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. To malamai suka ce wannan takawa da Allah yake magana, me ake nufi da takawa? Malamai sun yi ta'arifin takawa mabambantan ta'arifi. Ta'arifi mafi sauƙi Wasu malamai suka ce in aka ce takawa shine imtithalil awamiri wajtinabin nawahi, shine duk abin da Allah ya ce a yi a yi, duk abin da ya ce a bari a bari. Ya ce shikenan an gama takawa. Ko menene Allah ya ce ga yanda yake so a yi a yi haka, baya so a yi abu a bar wannan abin, ya ce shikenan an samu takawa. Kuma duk wani ta'arifi da za a yi yana ƙarƙashin wannan ma'anar ne, shine zartar da umarnin Allah, hannuwa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Idan mutum ya cika wa'innan sharuɗan, shikenan ya zama mai takawa. To Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku. Wannan shine abin da ake cewa tsoron Allah. Idan mun cika wa'innan sharuɗan na bin abin da Allah ya ce abin da hannuwa da abin da Allah ya ce a hana, to za mu samu takawa. Wannan takawar da ake magana a kanta ‘yan uwa, idan mutum ya ji tsoron Allah, irin wannan takawar da Allah yake magana a ji, ce to akwai samara, bi ma'ana akwai amfanuwa da bawa zai yi sakamakon zai samu sakamakon tsoron Allah shi a nan duniya, sannan kuma zai samu sakamakon tsoron Allah shi a lahira. Allah subhanahu ta'ala yake gaya mana mutanen da suka ji tsoron shi a duniya zai musu wasu gatattaki a wannan rayuwar ta duniya. Wani wajen Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Allah ya ce wa man yattaqillaha, kun ga duk wanda ya ji tsoron Allah, kenan yanzu mun san me ake ce ma tsoron Allah, shine aikata umarnin Allah, hannuwa da abin da Allah ya hana. Sai Allah ya ce to duk wanda ya ji tsoron Allah ya ji Allahu makharajan, zai sanya mishi mafita. Bi ma'ana duk yanda al'amari ya cakuɗe, duk yanda mas'ala ta game al'umma, matuƙar kana da takawa Allah zai baka mafita. Duk yanda al'umma za su yi ta wayyo wayyo, a rasa inda za a sa kai, abubuwa sun dagule wa mutane, matuƙar ka ji tsoron Allah, Allah zai baka mafita. Shine wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, sannan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kuma Allah zai dinga azurta shi wannan mai tsoron Allah ta inda bai yi tsammani ba. Mutane a ga abubuwa an rasa inda za a yi, kila ga wasu mutane aikinsu iri ɗaya ne, albashinsu iri ɗaya ne, amma a me ya bambanta su? Kila wannan cikin al'amarin shi akwai takawa, wannan kuma babu takawa. Sai kaga wannan mai takawan Allah yana sanya mishi natsuwa cikin al'amarin shi, wannan mai takawan Allah yana sa mishi kwanciyar hankali cikin al'amuran shi. Kawai ba ku gani ne yan uwa, wasu al'amuran da suke gudana yau, ban san ko ni nake wannan tunanin ba ko kuma kuna yi. Wallahi ina ji ana ran sallah ne ko washe garin sallah muka zauna muna fira, sai muke tattaunawa, wai ɗan adam yana tsayawa ya lura da rayuwar shi kuwa? Wasu al'amuran fa idan ka kalli hidimomin da kake yi a rayuwarka, kawai yanzu nan 'yan masallacin nan, a ce daga ran da aka kama azumi zuwa yau, duk abin da ka kashe a tattaro maka su yau, a ce daga ran da aka fara azumi zuwa ran sallah ga abin da ka kashe, wallahi in ba sa ba sai gaban ka ya faɗi. Ce to ta yaya ma na samu wa'innan kuɗin? Nawa nake samu? Ya aka yi na iya yin irin wannan hidiman? Ba al'amarin daga Allah ne. Shine wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sai ce wa man yatawakkala ala Allah fa huwa hasbuh.
Kuma duk wanda ya dogara ga Allah, me ya dogaro ga Allah? Shine ya jingina al'amuran shi zuwa ga Allah. Allah ya isan mishi. Hako duk wanda Allah ya isan mishi, ai maganan tashin hankali kuma babu shi a cikin al'amarin shi. Wa man yattawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Inna Allah balighu amri. Qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Allah ya sanya akan komai yana da kaddara. Bi ma'ana, kar dan ka dogara ga Allah kuma ka kime yin abin da ya kamata. Shine akwai ka'idar at-tawakkul ala Allah ma al-akhdh bil asbab. Ka dogara ga Allah sannan kuma ka yi riko da dalilai. Kana buƙatar arziki, to ba a kwantawa a gida a ce Allah ya kawo arziki. Sai ka tafi kasuwa ko ka nemi sana'a, sai ka roƙi Allah, Allah ne ya kawo arziki. Wannan kuma ganin daman Allah ne, in Allah ya so sai ya baka, in Allah bai so ba kuma sai ya riƙe, domin abin a hannun Allah yake. Amma dai in ka ji tsoron Allah, Allah zai sanya ma sauƙi cikin al'amuranka. Duk yanda ake wahala, kai za ka samu sauƙin al'amari. Kun ga wannan me a rayuwar duniya ne. A wani wajen Allah subhanahu ta'ala ya ce wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati.
ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Allah subhanahu ta'ala ya ce wa man yattaqillaha, kun ga duk wanda ya ji tsoron Allah, yukaffir anhu sayyi'atihi, Allah zai kankare mishi munanan ayyukan shi. Yanzu nan cikin karatun malam ba yi magana akan cewa ai za a haɗu da wasu mas'aloli da za su addabi mutane in an je lahira ko rikicin da za a fuskanta in an je lahira ya fi ƙarfin kowa. Shi sa Allah subhanahu ta'ala da aka zo aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wai yaushe za a yi tashin alkiyama? Ya al'amarin yake? A yaushe ne? Wace rana ne? Me Allah ya ce mishi? Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, qul inna ma ilmuha.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها، قل إنما علمها عند ربي، لا يجليها لوقتها إلا هو، ثقلت في السماوات والأرض، لا تأتيكم إلا بغتة.
Hasbu. Allah subhanahu ta'ala an zo an tambayi manzon Allah, ya Rasulullahi, mata sa'a, yaushe za a yi tashin kiyama? Sai Allah ya amshi magana, domin ilimin tashin alkiyama wani ilimi ne na gaibi, Allah bai sanar da kowa ba, ya bar makanshi al'amarin. Amma da aka zo aka tambaye manzon Allah, Allah ya ce yas'alunaka, suna tambayanka, anis sa'ati, game da tashin alkiyama, ayyana mursaha, wai yaushe ne kiyamar za ta faru? Me Allah ya ce? Kul, ka ce musu, ilmuha inda rabbi, ilimin tashin kiyama yana gurin Ubangiji na, la yujalliha li waqtiha illa hu, ba wanda ya san yaushe ne al'amarin kiyama zai zo sai shi. Amma me? Thaqulat fis samawati wal ard. Kun ga al'amarin kiyama, Allah ya ce idan ya zo, thaqulat fis samawati wal ardi, al'amarin yayi wa sammai da kasai nauyi. Bi ma'ana sama ba za ta iya zama a sama ba, ƙasa ma ba za ta iya zama a ƙasa ba. Shine Allah wani waje yake ce mana yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, ranar da za a canza ne wannan ƙasar ba ƙasar da muka sani ba, sama za a canza ta ba saman da muka sani ba. A ranar Ubangijinka zai bayyana, wanda shine mai rinjaye, wanda ya danne kowa. Wani wajen Allah ma ta'ala yake cewa kun ga mutane, ma qadarullah haqqa qadari, mutane ba su girmama Allah mafi cancantan girmamawa ba, mutane ba su san darajan Allah mafi cancantan sanin darajan Allah ba. Sai Allah ya ce wal ardu jami'an, kun ga wannan kasan gaba ɗaya, qabadatuhu yawmal qiyama, ranar kiyama Allah zai dunkule ta, damƙa ɗaya zai mata.
Wasamawati madawiyatun bi yaminihi, sama kuma ya nannade ta a daman shi. Kenan in an zo kiyama, wannan ƙasar ba ƙasar ba ita za a yi kiyama akan ta ba, saman nan ba ita bace. Mai tambaya zai iya tambaya, to a ina za a yi? A Allah ya san inda za a yi. Ai da mu ma ba haka muka kasan ba, ba haka muka saman ba. Yanda muke ganin wannan saman fa, haka Annabi Adam ya ganta. To dan Allah ya ce zai nannaɗa kayan shi, a ina za a yi? Shi ya san yanda za a yi. Amma wajibi mai imani ya yarda cewa hakan zai faru. To kun ga me Allah ya ce? Idan kiyama ta zo, al'amarin zai yi wa sama da ƙasa nauyi, ba za su iya tsayawa a matsayinsu ba. Amma sai Allah ya yi wata magana mai ban tsoro, sai ce la ta'atikum illa bagata. Kun ga kiyama ba za ta zo muku ba sai ba zata. Bi ma'ana kiyama mamaya ce, kamar yadda ya tabbata a hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kiyaman nan za ta tsaya, wani ya je kasuwa, ya je wajen mai yadi, ya ce yanko min yadi kaza, an sa almakashi za a yanko yadin, bai yi aune ba sai kiyama ta tsaya. Wani yana karanta Alkur'ani, bai yi aune ba sai kiyamar ta tsaya. Wani yana gidan kallon ƙwallo, kiyamar za ta tsaya. Wani yana gidan giya, kiyamar za ta tsaya. Wani yana makaranta, kiyamar za ta tsaya. Wani yana masallaci, kiyamar za ta tsaya. Kiyama ba za ta zo ba, in ji manzon Allah, ya ce sai mamaya za ta yi. Mutane ba su yi aune ba, suna harkokinsu kawai, kiyama za ta tsaya. Kuma duk irin alamomin da manzon Allah sallam ya faɗi game da kiyama, to sai mu ce kila manyan ne ba su zo ba ko, amma da yawa alamomin da manzon Allah sallam ya faɗi, kiyama ba za ta zo ba sai sun faru, yanzu suna ta faruwa. Daga ciki manzon Allah ya ce idan kiyama ta kusa za a dinga yawan mutuwan fuja'a. Ka rabu da mutum lafiya lau, da ya ce ma ko kan shi na ciwo ba, da safa a ce a kira ka a ce ya mutu. Ba ma ganin wannan mutuwar yau. Annabi Muhammad ya ce kiyama ba za ta tsayi ba sai mutum ya zo ya kashe mutum. Da za a kama shi a ce wannan da ka kashe laifin me ya maka? Wallahi bai sani. Da za a tashi wanda ya kisan, wanda aka kashe, ce laifin me kamar ya kashe shi, wallahi shi ma bai sani. Bai faruwa yanzu? Yanzu wanda suke zuwa su tada gari su kashe mutane, ƙarshen ta ma bai taɓa sanin wani a garin ba. ‘Yan garin ba laifin da suka yi mishi. Wannan alama ce ƙiyama ta dinkaro kai. Idan za mu tattara ina mu ina mu mu tattara. In ko ba za mu tattara ba, Annabi ya ce ba za ta zo ba sai mamaya. Allah ya sa ka ta mamaye mu. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, yukaffir anhu sayyi'ati, Allah zai kankare mai zunuban shi. A ina farin cikin kankara zunubi zai faru? Sai an je lahira. A lahira mutum ya ga gatarin zunubi, Allah ya ce an yafe maka. Kai, ai al'amari ya gama yin daɗi. Sannan wa yuqsim lahu ajra, bayan an kankara zunuban kuma a me? A yi girmama ladan mutum, a ɗaga darajar shi, kuma a yafe mai zunuban shi. Kai, Allah ka samu a cikin wa'innan bayi na. Kun ga wannan kaɗan kenan, sakamakon babu lokaci. Kaɗan abin da za a samu a rayuwar duniya in an ji tsoron Allah. Sannan in an ji tsoron Allah, akwai romo da za a sha in an je lahira. Ko Allah subhanahu wa ta'ala, ina ji cikin Suratul Hijri yake gaya mana, yace mathalul jannati allati wa'ida almuttaquna.
مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
Kun ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin Suratul Hijr yace mathalul jannati allati wa'ida almuttaquna. Kun ga misalin aljanna da aka yi tattalin ta dan masu takawa. Kun ga takawan, idan mutum ya ji tsoron Allah ta hanyar zartar Da me umarnin Allah da hannuwa da abin da Allah ya hana. Tun a duniya zai fara cin gajiyar abin ta hanyar sauƙaƙa mishi rayuwa, ta hanyar kwaranye mai wasu damuwoyi da baƙin ciki na duniya. Sannan in an je lahira akwai romo na musamman da Allah ya tanada wa masu takawa. Shine Allah ya ce misalin aljannar da aka yi wa masu takawa tattalinta, sai Allah ya ce tajiri min tahtihal anharu, ƙarƙashin wannan aljannar wasu ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta. Tajiri min tahtihal anhar, sai ya ce ukuluha da'imun wa zilluha. Abincin aljanna, ukuluha, abinda za a ci a aljanna, da'imun, dawwamamme ne, ba ran da abinci a aljanna zai ƙare, ba ran da za a ce ɗan jira bai dahu ba, bari a sauke tukunyan, ba irin duniya ba ne. Ukuluha da'imun, abincin dawwamamme ne, wa zilluha. Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji ganshi, ya ce ukuluha da'imun wa zilluha da'imun. Ya ce inuwar abincin aljanna dawwamamme ne, inuwar aljanna ma dawwamammiya ce. Aljanna babu rana, ba za a taɓa cewa yanzu zafi ya dame ma aljanna ba a kunna fanka. Yau garin an tashi zafi, a aljanna ba wannan. Kai, da manzo Allah ke sifanta aljanna fa, kai da jin aljanna ka san gida ne mai tsada. Annabi ya ce a aljanna ba a tsufa, ƙuruciyan 'yan aljanna baya ƙarewa, duk 'yan aljanna samari ne, samari ne da 'yan mata. Wata rana manzon Allah sallam yakan yi ba'a, ya zo zai wuce sai ya ga wata tsohuwa tana zaune. Sai manzon Allah ya zo kusa da ita, bayan sun gaisa sai ya ce mata, "Allah sarki baba, kin ga ko tsofaffi ba za su shiga aljanna ba." Ita kuma ta san me, ai bai taɓa magana maganar ta zama ne ba haka ba. Wannan mata hankalinta ya tashi, sai ta fara kuka, yanzu tsofaffi ba za su shiga aljanna ba. Da ya ga hankalinta ya tashi sai ya ce mata me? Sai ya ce, "Baba, ki sha kurminki, abin da ake nufi shine ba za ki shiga aljanna da wannan tsufan ba, shine in an je lahira za ki shiga aljanna sai an dawo da ke yarinya budurwa tsaf." Dan haka yan aljanna mata yan mata ne, maza samari ne. A aljanna manzon Allah sallam yake cewa babu fitsari a aljanna, babu bayan gida a aljanna, babu miyau a aljanna, babu majina a aljanna. Duk wani abu da zai ɗaga ma mutum hankali a aljanna babu shi. Duk abin da ɗan adam yake so akwai shi a aljanna. Shi sa Allah yake cewa wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa talazzu al-a'yun wa antum fiha khaliduna. Yace kun ga a cikin aljanna akwai duk abin da ɗan adam yake so. Shine a hadisul qudsi Allah yake cewa wa ittu li ibadiyas salihuna fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qat. Yace in an je aljanna na yi wa bayina na ƙwarai tattalin abin da ido bai taba ganin shi ba, kunne bai taba jin shi ba, tunanin mai tunani bai taba tunano shi ba, za a same shi a aljanna. Kai, Annabi Musa ne fa ya tambayi Allah, ya ce ya Allah, ka gaya mun waye aljanna shi ita ce mafi ƙanƙanta a aljanna, waye kuma aljanna shi ta ta kowa? Sai Allah yake ce wa Musa, to Musa, kaga wanda ya fi kowa aljanna shi ita ce na ƙasan ƙasa, daga shi ba wani a ƙasa, shine wanda in an je lahira za a bashi aljanna shi kamar wannan duniyar guda 10. Ba hayin Rigasa ba, ba Kaduna ba, ba Najeriya ba, duk duniyan nan sai an ninka mai shi 10.
To da Allah, wani irin gida ne wannan? Sannan da aka zo gidan na ƙarshe, me Allah ya ce wa Annabi Musa? Ya ce kai, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin jaza'an bima kanu ya'malu. Rai bata san abin da aka tattalan mata ba, aka ajiye mata, aka yi mata tanajinta dan farin cikinta sakamakon aikin da ta yi. Idan aljannar wanda nashi tafi kowa, hankalin ɗan adam ma ba zai iya ɗauka ba. Shi sa Allah bai gaya ma gaya ma wanda ya fi kowa talauci a aljannan. Akwai talaka na ƙarshe, shine wanda za a ba shi girman duniyar nan guda 10. To dan Allah, me za mu nema? Sannan Allah ya ce a in an shiga aljanna babu fita. To dama ina za ka je? Yanzu an taɓa samun wani mutum duk yawon shi ya karaɗa duniya gaba ɗaya, a ce shi ga wani mutum babu inda kafa shi bar taka ba a duniya, akwai wannan mutum? To balle a ba mutum girman aljannan shi kamar duniya guda 10. Kun ga Allah ya ce tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana ƙarƙashin ta, ukuluha da'imun wa zilluha, abincin wannan aljannan har abada bai karewa, wa zilluha, haka kuma inuwarta ma ba zai kare ba. Sai Allah ya ce mai tilka uqubal ladina taqaw. Kun ga waccan aljannan da aka yi magana ita ce gidan masu tsoron Allah. Amma wa uqubal kafirina, sai ce annaru. Amma masaukin kafirai in an je lahira shine me? Shine wuta. Allah ka tsare mu. Wannan ƙoramin da aka yi magana kansu, ko wannan ƙoramar da Allah ya magana cikin suratul Hijiri, a suratul Muhammad Allah sai ya yi mana tafsilin ƙoraman. Allah ramma ka gudu ko to fa. To a taƙaice wa'innan ƙoramun Allah ya gaya mana ƙoramu guda nawa? Guda huɗu ko? Masalul jannati allati wa'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghayra asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar da'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarati wa maghfiratin min rabbihim kaman huwa khalidun fin nari wa suqu ma'an hamiman faqatta an'ahum. Kun ga Allah ya ce aljannan guda nawa? Ƙoramin guda huɗu. Akwai ƙorama na me? Na ruwa, ruwa na asali mai kyau wanda baya canzawa. Akwai ƙorama na me? Na madara. In baka taba ganin rafin madara ba, Allah ya ce za ka gan shi a aljanna. Akwai na giyan aljanna, wanda giyan na Allah ya ce la yusaddauna anha wala yunzifun, ba ta sa ciwon kai balle sambatu. Akwai rafi na me? Na zuma, asalin zuma wacce tatacciya. Kai Allah ka samu aljanna. Amma yan uwa, lokaci ya tafi. Kamar yadda na faɗi, duka wa'innan abubuwa na ce akwai cututtuka ne wanda mun san cututtukanmu, kuma ya kamata a ce mun san magungunan cututtukanmu, don galibi wasu mun san maganin amma mun kasa yin amfani da shi. A gurguje, lokaci ya tafi. Malam amin afuwan, minti 2 ko 3 in nan faɗa a gurguje. Amma to malam ya ce ya ban minti 1, bari mu gan zai ɗauke mu. Na farko, misali ne zan bayar wanda gaskiyar magana idan muna so mu ci nasara a rayuwarmu, sai na zama haka, sai ka zama haka, sai ya zama haka, sai sun zama haka, sannan Allah subhanahu wata'ala sai ya taimake mu, sai mu kai inda muke so mu kai. Don haka sahabban manzon Allah suka rayu. Shine ake faɗi, in kana karanta tarihin su sai ka dinga gani, kai, wa'innan ma wai mutane ne kuwa? Kai za ka ɗauka kamar wasu mala'iku ne Allah ya sauko da su duniyan nan don su nuna wa mutane ya ya kamata su rayu. Sun ba da komai nasu don wannan addinin. Mu kuma yau mun riƙe komai namu ko mun ce addinin namu ne. Yaya za mu yi nasara? A gurguje yan uwa, misali ne in lokaci ya bar mu.
Misali ɗaya shine zan bayar ga Imamuna Malik, Allah ya mai rahama. Misali na biyu, Shekul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya mai rahama. Misali na uku cikin malaman asari shine Muhammad bin Salih al-Usaimin, Allah ya mai rahama. Meye misalin? Misalin Imamu Malik shine ya kamata a ce dukkan malaman sunna da suke da'awar sunna su yi koyi da Imamu Malik, za a yi nasara. Imam Malik aka ce lokacin da ya gama rubuta Muwatta Malik, bayan ya kammala ya karantar da Muwatta a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khalifa sarkin zamanin shi yanda ya ji Imamu Malik yana karanta Muwatta, abin ya mai daɗi, sai ya sami Imam Malik ya ce, akramaka Allahu, wannan littafi naka ina so da Allah ni da kai, ba karatun al'umma ba, ina so ni da kai ka karantar da ni wannan littafin. Sai Malik ya ce ba matsala, yaushe kake so a fara karatu? Sarki ya ce gobe. Imam Malik ya ce Allah ya kai mu gobe. Washe gari Imam Malik na gida, sarki na gida, har yamma ta yi sarki na zaune na jiran Imam Malik, Imam Malik bai zo ba. Sai da yamma ta yi sarki ya ga lokaci ya wuce, sai ya aiko ya ce a zo a gaya wa Imam Malik tun safe fa yake jiran shi, jiya sun yi alkawari za su fara karatu kuma bai gan shi ba. Sai Imam Malik ya ce a je a gaya ma khalifa ni ma tun safe nake jiran shi. Allah ya sa mun fahimci magana. Sai na auna da kaina, ka auna da kanka, yawwa zai yi wannan. Kawai yau Uba Sani ya aiko ya ce akar maka Allah za mu fara da Allah ina so ka koya min ahalari. Kana jiran ya zo? Allah ya sa mu dace. Na biyu yan uwa a gurguje shine dole sai mun koyi wani abu wai shi yafiya da juriya da kau da kai a lokacin da aka cutar da mu. Ana da buƙatan ka zama mai haƙuri na gaske, dan da haƙuri ne ake cin nasara. Shekul Islam Ibn Taymiyya ce a zamanin shi ya haɗu da matsaloli na malamai, hassada, malaman zamanin shi sun mai hassada na ƙarshe, suka dinga dukkan wata ƙadiyya idan ta faru sai in Ibn Taymiyya ya magana sai a je a gaya ma sarki, ka ji abin da malam wane ya ce kaza kaza, to me kuke buƙata? Duk malaman gari suka ba da fatawa a kashe Imam Shekul Islam Ibn Taymiyya. Duk wanda ya zo wannan mutumin in yana raye ba za a zauna lafiya ba, a kashe shi shine zaman lafiya. Kusan duk malaman zamanin sai suka ba da fatawa a kashe shi, daga malaman sunnan zuwa malaman bid'an, kusan duk suka yi ittifaki zaman Ibn Taymiyya a raye su matsala ne a gurinsu. Kwatsam ana nan sai aka shirya wa sarkin juyin mulki. Bayan an shirya juyin mulki, juyin mulki sai ta tashi, aka kama masu juyin mulki. Bayan an kama su sai kai kaza, kai ana ganin sai ai hadda malam wani, ai duka malaman nan babu wanda bai sa hannu ba. Cikin ikon Allah Ibn Taymiyyah ne kadai bai sa hannu. Shine sarkin ya ce to gaskiya ba wanda zai zama alƙali tsakanina da ku sai Ibn Taymiyyah. A kira Ibn Taymiyyah, ga abin da wa'innan bayan Allah suka shirya, meye tunaninka? Amma sai sarkin ya fara gaya mai ce ni tunani na fa duk zan kashe su ne. Sai Ibn Taymiyyah ce subhanallah, ya za a kashe su irin wa'innan malaman, ta ya za a ce a kashe su? Ya ce ya kake maganar kar a kashe su, dukkanin ina da takaddun da kowa ya sa hannun a kashe ka. Sai ce to ranka ya daɗe, da suka sa hannu a kashe ni an kashe ni. Ya ce ai raina ba a hannunka yake ba, a hannun kowa yake ba, raina na hannun Allah ne. Da suka sa a kashe ni, da Allah bai yi zan mutu ba, ban mutu ba, amma ina neman musu alfarma a ƙyale su, dan in aka kashe irin wa'innan malaman mai da irin su kuma zai zama matsala, al'umma za su rasa malaman da za su karantar da su. Abin da nake so a yi haƙuri a yafe musu, a yi haƙuri da cutarwansu, a amfana da iliminsu.
Allah wa ke da wannan zuciyan cikin mu yau? Wane yana neman ka ruwa a jallo ya kashe ka, kai sai ka samu dama sai ka ce je kana gyale ka. Ibn Taymiyyah da yawan nan abin, da yawan malaman wa'inda ba su bi shi ba, amma da yawa wasu ɗalibansu da yayansu sun dawo sun bi shi. Ba da wannan manzo Allah ya yi nasara ba? Manzo Allah ya karya lagon maƙiyan shi da yawa ta hanyar yafiya, ta hanyar kyauta. Za ka zo kana tunanin za ka kashe shi, in ya samu dama a kanka sai ya ƙyale kuma ya ma kyauta. Yau haka muke yau. Abu na ƙarshe shine dole mu zama masu tawadu, masu ƙasƙantar da kai. Kullum mu dinga jin a rayuwa mu ba kowa ba ne. Amma kaga mutum yana hura hanci, wai ni kamana, to kai waye? Inda zaka duba asalinka zaka iya cewa kai waye, wanda kila ka gama cewa kai waye an jima ka mutu, ba za ka iya makanka komai ba sai an maka. In kuma ka tuna asalinka kai waye, Allah ya ce wallahu akhrajakum fi buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah ne ya fitar da ku daga cikin iyayenku ba ku san komai ba. Shine da na ce Ibn Usaimin, wani muhadara ne na gani na ɗaya daga cikin ɗaliban shi, Abdulrazak Albadar, Allah ya tsare shi, yana nan da ran shi, yake cewa wata rana Ibn Usaimin ya gayyace shi muhadara. Shi Usaimin malamin shi ne, ya karantar da shi a jami'atul Islamiyya, kuma bayan ya tafi ya zama malami, sai malamin ya gayyato shi ya zo ya yi musu muhadara a jami'atul Islamiyya. Kaga wannan yake nuna ɗalibin yana da me? Yana da ladabi, dan ba yanda za a ce ya musu rashin kunya a makaranta kuma su ɗauko shi ya zo ya musu karatu. Bayan ya zo ya ce ga Ibn Usaimin zaune. Bayan sun zauna aka ce shi zai fara gabatar da muhadara, ya ce yana jin nauyin a ce ga irin su wane, ga su wane, wai shi zai yi magana. Ya ce bayan ya zauna ya daure wa ran shi, ya ce sai ya fara, ya ce bada'atu bil muqaddima wa aqulu, ya bayan ce innal hamdalillah. Bayan ya kammala ya ce nahnu fi hazihi al-laila al-mubaraka ma samahatu shaykh al-allama Muhammad bin Sa'ad. Qala uskut. Yace ko yana farawa ya ce ga mu a wannan dare mai albarka tare da babban malamin mu, shehin mu Muhammad bin Sa'ad. Yace mai yi mana shiru. Kan Usaimin cikin jama'a ya shiru. Ni ne zaka ce ma malami? Malamin fa yake ce ma malamin. Yace qul Muhammad bin Salih al-Usaimi. Yace duk sanda muka haɗu ka ce mun Muhammad bin Salih, in ka ƙara ce mun malami. Yace ni yanzu ni kamana a kalle ni a ce mun malam. Dan Allah, idan irin su Usaimin suka ce su ba su cancanta a ce musu malamai ba, to waye ya cancanta yau? Wanda kana karanta littafan shi sai ka dinga ganin wannan mutumin yadda ka san ana mai wahayi, wasu hikimomin ka rasa ina suke zakulo su, amma suna gudun a kira su malamai, suna ganin kamar ba su cancanta ba. In aka ce musu malamai suka ansa, kamar sun ci amanar ilimi. Ina abubuwa inda za mu riƙe su za mu zauna lafiya. Mu yadda mu ba kowa ba ne, kawai Allah muke so ya yarda da mu. In Allah ya yarda da mu, mun gama cin nasara, mun haye. Duk wancan rikicin da ake magana zai faru a lahira zai zo mana da sauƙi. Sahabbai ba da abin da suka yi nasara ba kenan. Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu. Allah ya yarda da su. Don Allah ya yarda da kai, me ya saura? Fatan mu Allah ya yarda da mu, ya sa mu dace, ya taimake mu a duniya da lahira, ya amfanar da mu ilimin da ya bamu, ya bamu ikon yin aiki da abin da muke faɗi, ya kare mu daga dukkan sharri, ya haɗa mu da dukkan alkhairai. Sannan muna ƙara roƙon Allah maɗaukaki ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ya raba mu da mummunan ƙarshe. Allah ya kare mu daga kuncin rayuwa da kuncin zuciya, ya kare mu daga talauci, daga dukkan damuwa na rayuwa na duniya da lahira. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه.